Ba don komai ba saboda a baya mun sami gwamnonin da ƙoƙari ma suke ce a kori almajirai ko wani abu mai kama da haka. To duk lokacin da aka ce an samu wanda shi kuma almajiran yake so ya taimaka su yi karatu har a fidda su ƙasashen waje, to kaga wannan muna ganin shi mai ƙaunar mu ne, masoyin mu ne. Don haka muna ta fatan alkhairi. To kuma gashi alhamdulillah Allah ya tabbatar da nasara. To shi sa muka ga cewa ya kamata mu zo mu tunasar domin ya zama an karkaɗe in fayil ne domin a zo a aiwatar da wannan shiri in Allah ya yarda.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, sunana Gwani Muktar Alhafizi, shugaban ƙungiyar alarammomi ta Muryar 'Yan Tsangaya.
To Gwani Muktar, da me kake tafe?
To farko mun zo ne domin mu taya shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf murna a samun nasara da ya yi a wannan shari'a da ake a kotun ɗaukaka ƙara wadda ake kira da Supreme Court. Na biyu kuma mu tunasar da shi a alƙawarin da aka yi na cewa za a tallafa wa musamman yara da aka yi interview da su alarammomi wanda aka yi wannan tsari a gidan Madugu Jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To muna son mu tunatar da su akan cewa lallai wannan abin alkhairi da suka yi niyya mun ji daɗi sosai, kuma muna tunatarwa da cewa lallai yanzu lokaci ya yi tunda hankali ya kwanta da ya kamata a cika wannan alƙawari.
To mun ga a wancan lokaci ana zargin kamar wannan tantancewa da aka yi, kamar wai akwai wasu abubuwa da suka faru wanda aka yi su ba daidai ba. Me tabbacin zargin nan?
To gaskiya mu a matsayinmu na alarammomi, a iya sanin da muka yi da kuma bincike da muka yi, duk wa'inda aka sa tantance wannan alarammomi ne 'yan uwanmu. Da yawa daga ciki mun san su, mun yi magana da su. Don haka mu ba ma tunanin akwai wani abu na ko rashin kyautawa a ciki ko wani abu wanda ba daidai ba. Kawai mu dai abin da muke yi shine tunatarwa akan lallai wannan niyya da aka ɗauka ta alkhairi, lallai a yi ƙoƙari a cika ta. Ba don komai ba saboda a baya mun sami gwamnonin da ƙoƙari ma suke ce a kori almajirai ko wani abu mai kama da haka. To duk lokacin da aka ce an samu wanda shi kuma almajiran yake so ya taimaka su yi karatu har a fidda su ƙasashen waje, to kaga wannan muna ganin shi mai ƙaunar mu ne, masoyin mu ne. Don haka muna ta fatan alkhairi. To kuma gashi alhamdulillah Allah ya tabbatar da nasara. To shi sa muka ga cewa ya kamata mu zo mu tunasar domin ya zama an karkaɗe in fayil ne domin a zo a aiwatar da wannan shiri in Allah ya yarda.
Amma a iya cewa wai ko al'amarin bai yi wuri ba, duba da yanzu aka fara abubuwan.
Eh, ai bai wuri ba, tunda misali yanzu in ka kula ai an kai second batch, a first batch, second batch an fidda su ƙasashen India, Uganda da sauransu. So shi sa muke ganin mu ma ya kamata a ce ma tun a bayan ma an yi namu. To amma dai kasancewar mun ga shiru, to sai muga cewa to gara mu zo mu tunasar, saboda mun san gwamnati tana da faɗi, ayyukanta kuma suna da yawa. To dole wani lokacin in baka tunasarwa za a iya mantawa, ƙarshe har abu ya zo ya nisa da sauransu. Mu kuma mun fi son ya zama yadda aka kai wa'incan akan lokaci, mu ma namu su tafi da izinin Allah.
Amma ana ganin watakil duk waɗannan abubuwa da a ce za a zo gida ɗin a inganta abun a nan gida, ya fi a ce a je a kai ƙasashen wajen a fita.
Eh, shi inganta na gida wannan dama wajibi ne. To amma dai abin da ya sa muke goyon bayan a je wajen, saboda ai muna ganin yadda manyan suke ɗaukar 'ya'yan suna kaiwa ƙasashen wajen, kuma sun san da na gida ɗin. So a inganta na gidan sannan kuma a fita wajen shi ma wani abu ne daban, saboda ita tafiya ita kaɗai kanta ma wani ilimi ne. Ballantana kuma a ce in ka je kuma za ka ƙara samun wani ilimin. Don haka muna goyon bayan wannan tsari 100% kuma muna kira ga lallai na gidan ma a ƙara inganta shi. Shi yasa farko na ce muna godiya a bisa yanda wasu ma cewa suke a kori almajirai, amma su kuma suka ce suna son almajirai za su taimaki tsarin.
To baya ga wannan, wani tsari za ku fito da shi musamman domin ganin cewar tunda ana ganin kamar tsagin naku wai rashin bibiya ne ke sawa akan bar ku a baya a ga abin da yake samu na ci gaba?
To gaskiya tsari muna da tsarika da yawa da muka fito da su. Daga cikin tsarukanmu shine samar da ƙungiyoyi, tunda kamar yadda aka sani ita gwamnati ba ta magana da mutane individual, kullum tana so a dunƙule a ƙungiya. To alhamdulillah wannan ƙungiya tamu ta Muryar 'Yan Tsangaya yanzu da muka samar da ita, ƙungiya ce wadda take shiga, take fita, take zuwa duk inda ya kamata domin wato ƙoƙarin samar da abubuwa na ci gaba. Abu na biyu kuma, ta wannan hanyoyi na kafafen sadarwa na zamani da kuma kafafen sadarwa da aka saba da su, Muna ƙoƙarin shiga domin wayar da kan 'yan uwanmu alarammomi, domin duk zamani idan ya zo da tsari a karɓe shi. Musamman akwai abu ɗaya da kullum gwamnati take kuka da shi akan barace-barace da yara suke a titi, wanda alhamdulillah wannan dama a bincike ma ya tabbatar mafi yawanci ba almajiran Alƙur'ani ne suke yin titi, suke bara a titi ba. Akwai su, ba babu su ba, amma mafi yawa waɗansu ba su ba ne. To saka yanzu haka muna ta wayar da kan 'yan uwanmu alarammomi, muna ta buɗe makarantu wanda za ka kawo ɗanka ya karatu ba tare da ya je bara ba kuma ya haddace Alƙur'ani. So duk wannan yana daga cikin hanyoyi da muke bi domin ganin cewa an cimma nasarori a cikin al'amuranmu gaba ɗaya.
To yaya tafiyar taku take kasancewa, musamman yanzu da ka zo kana yaba wa ita wannan gwamnati, to kuma dukkan tafiya za a samu ra'ayi ya bambanta. To akwai wani tarnaƙi akan wannan tafiya taku?
A'a, ba mu da wani tarnaƙi saboda mu ƙungiya ce ba ta siyasa ba. Saboda haka duk wanda Allah ya ba matsayinsu na shugaba, to muna biyayya a gare shi kuma muna girmama shi kuma muna ƙoƙarin mu ma mu ga cewa mun shigo tsarinsa. Saboda haka ba mu da alaƙa da siyasa ko wani abu, a'a, amma duk wanda aka ce wannan shugaba ne, to mun yarda shugabanmu ne kuma za mu mishi biyayya kuma za mu tafi tare da shi, za mu mishi fatan alkhairi. Don haka ba mu da tarnaƙi gaskiya a kowane ɓangare. Abu na biyu kuma, muna da ƙungiyoyin alarammomi da yawa. Wataƙila akwai wanda in kai magana da yawunsa zai ce ba da yawunsa kai ba. To mu wannan ba da yawun kowane Alaramma muke ba, da yawun iya mu muke yi. Saboda me? Don mu fita haƙƙin kowa kuma kowa ya zama ya yi abin da ya dace.
Wane saƙo kake da shi a ƙarshe?
To saƙon da nake da shi a ƙarshe shine ga gwamnati, do Allah do Annabi, lalle lalle gwamnati ta tsaya ta duba makarantunmu na Alƙur'ani, musamman makarantun allo. Suna buƙatar gudunmawa. Sannan kuma su ƙara dubawa lalle makarantun na allo suna ba da gudunmawar da makarantun boko ba sa bayarwa. Abu ɗaya da zan iya ba da misali shine dukkanin iyayen da suka kasa ɗaukan nauyin karatun 'ya'yansu, ko kuma waɗanda ma har yanzu ba su samu wayewar da za su kai 'ya'yansu makarantun boko ba, ko kuma inda ba su da halin kaiwar, mafi yawanci makarantunmu suke kawo su inda ake koyarwa kyauta. Kuma alhamdulillah wannan makarantu suna samar da mutanen kirki wanda kullum muna faɗa duk wanda ya karatun allo ya karatun Alƙur'ani ko bai haddace Alƙur'ani ba zai zama mutumin kirki. To iya wannan idan aka duba za ga ana ba da gudunmawa ta samar da mutanen kirki masu zaman lafiya masu taimakawa al'umma. Saboda haka ina kira lallai gwamnati ta taimaki wannan tsarin, a yi tsarin da zai zama su ma ana ba su wasu abubuwa na ciyarwa, na taimakawa, na gina musu rumfuna, banɗakuna da sauran abubuwa. Wannan zai taimaka kuma zai ƙara mana ƙwarin gwiwa.